Muna zaune ne a Tudun Murtala, shekaru na 30.
To menene alaƙar ki da shi Abdulmalik?
Mijina ne.
To an ce ya kawo Hanifa gidanki kuma ta zauna kusan sati 2 har ya bata wannan guba. Menene abin da ya faru?
Ba sati 2 ta yi ba, kwananta 5 ne da ya kawo ta. Don ya ce min mahaifiyarta tana aiki a makarantar da yake da shi, amma ta samu aiki a mahaifiyarta tana aiki a makarantar da yake da shi, amma ta samu aiki a Saudiya. To amma sai sun yi signing a Abuja, ta tafi ta yi signing kafin su tafi. Shine ta bashi yarinyar ya riƙe mata kafin ta je ta dawo. Saboda ta auri Inyamuri ne kuma ya koma Kiristan, ba ta so ta bar yar a hannun shi, zai bata, in ya tafi da ita zai mayar da yarinyar Kiristan. Shi yasa ya ce ta riƙe mishi kafin ta dawo.
To amma kuma ya bata shinkafa bera.
Na ji wasu sun fito suna kare wanda ya kashe wannan yarinyar. Mutane, ba kwa yau kanku adalci. Mun ji mun yadda kowa bai fi ƙarfin kaddara Allah ba, mu kawai so muke a hukunta shi. So kuke a ƙyale shi ba a hukunta shi ba? Idan a matsayinka na mahaifi, yaya ko kuma wani babba a danginku hankalinka bai kwanta da malamin da ke koya wa 'ya'yanka karatu ba, da wa kake so hankalinka ya kwanta? Yaran fa a wajen suke wuni. Dole a hukunta shi domin a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Akwai waɗanda da yawa idan ba a hukunta shi ba sun ga hukuncin da aka yi masa za su iya irin wannan abin. A rubuce ki a constitution ɗin Najeriya, idan mutum ya irin wannan laifin kashe shi ake, kuma a addinin Musulunci ma an nafsu bin nafsu, kai ko haƙori ka tsige mutum kai ma a kama ka tsige maka. Wasun ku suna da sa rai da son zuciya wallahi. Me abin wani kare shi? Ya sace yarinyar mutane, ya bata guban bera, bai ma kawo gawar takurin ba sai da girgiba ta isa ta abu ya binne ta ba wanda ya ji. Sai da Allah ya tona asirin su ku fito kuna wani cewa wani wai mutumin arziki ne a da, mutumin arziki ne a da. To mun ji, mu dai a hukunta mana shi sai inda ƙarfin mu ya kare. Don haka a hukunta shi sai inda ƙarfin mu ya kare, kuma ko da an sa iyayenta sun ji an ji an danne su an sa sun haƙura ba su shirya ba, mu mutanen ƙasa 'yan ƙasa ba za mu haƙura ba sai an hukunta shi domin a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Waye baya son rayuwar shi a duniya? Iyayenta suna son ta rayu, ita ma tana son ta rayu. Don haka wanda ya kashe a kashe shi, wanda bai kashe ba a bar shi ya sha iskar duniya. Ya kashe shi ma a kashe shi. Kuna ganin yadda newspapers da kuma sauran mutanen suke publish labarin "An Islamic teacher kidnapped his student". To an ce ba ma malamin Islamiyyar su ba ne, proprietor makarantar boko ne. Kuma dai me suka ce? Musulmi ne, malamin ta ne, kuma Bahaushe ne, kuma dan arewa ne. Ya ba waɗanda ba musulmai ba dama suna yin amfani da shi don ciwo addinin Musulunci fuska. Ko iyaka ɓata addinin Musulunci suna ne, ya ci a ce an yi masa babban hukunci. In dai har kana kishin addininka, bai kamata a ce irin waɗannan headlines ɗin na cewa wai "An Islamic teacher kidnap his student" baya ɓata maka rai ba. Sannan akan matar shi, mutane da yawa suna cewa ita ma a kamo ta makira har da ita. Wasu sun ce ma ai sai da aka fara ajiye yarinya a gidanta na wasu 'yan kwanaki kafin ta ce a fitar mata da yarinya daga gidanta. Kun ga kenan ta san da zuwan yarinya amma bata gaya wa iyayen yarinya ba ko bata yi ƙoƙarin ta kai ƙara wajen hukuma ba. A comment section na zo suna cewa ta iya wani mijin nata ne ya tsawatar mata ya hana ta faɗa, ko kuma ya mata ƙarya ya ce wata ce kaza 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 dai. To ni dai ba zan yanke mata hukunci ba tunda ban ga bata fito ta yi magana ba a ji daga bakinta ba. Amma a normal obvious na dan adam, Allah ya ce la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi, babu biyayya ga abin halitta wajen saba Allah madaukakin sarki. Kun ga kenan addinance bari ta fito ta yi dogara da cewa ai mijinta ne mara tsawa kada ta faɗa ba.
Shine wanda ya aikata wannan laifi, shi kuma ya kashe ta. To saboda haka gashi a hannun mu jami'an tsaro.
Idris. Yeah. Mike.
Ah, ah, just stay where you are. Stay where you are.
You can pass your microphone. Let's hold it for you.